Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, hakan na ba ku dama. Kuma ku danna mana alamar like bayan kun danna ƙararrawar, muna da buƙatan comment. Alhamdulillah, alhamdulillah, kamar kullum kuma kusan kowane lokaci kamata ya mu fara da yi wa Allah godiya. A wannan rana 1 ga watan 10 shekara 2023 a 2022, yayin da Najeriya ta karɓi wato adadin shekaru 62 da samun 'yancin kai. Yanayin da ya zama al'amari mai wato ɗaukan hankali ga 'yan ƙasa, manazarta da ma wadda ba sa nazarin akan yanayin rayuwa da kuma abubuwan da yake tafiya dangane da yanayin ƙasar. Tare da yanayin shagulgulan wato gudanar da bikin wato cika shekara 62 da samun 'yanci, kamar yadda Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya gabatar, wanda ya gabatar da shi ne wato a babban fili na taro da ake wato na ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda ya gabatar da shi a wannan rana kuma a cikin wato tsakiyar birni, wato babban birnin tarayya, wato Abuja. Kasancewar Najeriya tana cike da mutane sama da mutum miliyan 200 da 'yan kai a cikin wato yanayin ƙasar, adadin mutanen ƙasa. Janar Muhammadu Buhari ya gabatar da wato murna wato da samun 'yancin kai ne na shekara 62 game da wato tsofaffin shugabanni da suka shuɗe, kamar yadda kuke kalla, da manya na ƙasan tare da jami'an tsaro na gaba da na baya, kuma sannan na sama da ƙasa, da duk wani babba wadda wato yake ludayinsa ke kan dawo, har ma wanda ludayin nasu ya sauka kan dawo. An gabatar da wato bikin na cika shekara 62 da samun 'yancin kai. Sai dai a wani wuri shine yanzu Najeriya tana da 'yancin kanta? Babban abin tambayan da ya kamata kowa ya tambayi kansa kenan dangane da wato bukukuwan da aka yi kamar yadda ya gabata a wasu jihohin. Kamar yadda za mu saka muku cikakken bidiyon yadda bikin ma ya gabata a jihar Kano. Kai tsaye dai Najeriya ita za a fara magana dangane da yanayin shugabancin ƙasar da kuma yadda wato ƙasar ta ci gaba da tafiya bayan ta samu 'yanci daga turawan mulkin mallaka, bisa dogon zango da ta ɗauka na wato abubuwa da yawa da suka shafi yanayin ƙasar. Sai dai har ka wannan lokaci, idan ka auna Najeriya tun kafin ka zo duniya, kai mai sauraro, har kuma ka zo ka duniyan, an bautar da kakanninka ne zuwa iyayenka. Yanzu kai kanka da kake tunanin kana da 'yanci, ba 'yancin ba ne kai tsaye. Menene 'yanci? Mu tambayi kanmu menene 'yanci. Idan mun gano 'yanci, mu auna 'yanci kuma da ƙwaƙwalwa ta basira irin tamu da kuma hange, mu gane shin muna da 'yancin? Babu wani 'yanci har yanzu da ƙasar za a ce tana da shi. In ka tuna sai dai ka ji kamar ka zubar da hawaye. Domin tun wancan lokacin da turawan mulkin mallaka suke mulkan Najeriya, suka mulki kakanninmu har kaɗan daga wasu cikin iyayenmu, har zuwa wannan lokacin ya zama mun tashi ga mu nan muna numfashi, har wannan lokaci ba mu samu 'yancin kanmu ba. 'Yanci dai gashi nan a faɗe a baki, a rubuce, amma a aikace babu shi. Ba ba mu 'yancin kanmu ba sai da aka tura mana corruption. Wannan shine yadda wato Abdullahi Umar Ganduje kenan a jiharsa ya gabatar da bukukuwar. Kaɗan daga cikin abin da muka sanya daga Aso Villa kuma muke kawo muku wannan rahoto. Yayin da aka gudanar da tsere, shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da wato shagulgulan wato cika shekara 62 na samun 'yancin ƙasar ne wato a filin wasa na Sani Abacha, wadda yake tsakiyar birnin jihar Kano Dabo. Al'amarin da wato ya ba da mamaki matuƙa, kuma ya samu halartar manya-manyan wato cikin jihar, waje da cikin kuma jihar, wanda sun gabashi wannan wato biki da ya gabatar a wannan farfajiya ko kuma ce katafaren wuri. Mutane da yawa sun halarci wannan taro game da nuna murnansu da farin ciki bisa samun 'yancin kai da ƙasar ta yi. Kamar yadda muka yi bayani, haka shi ma gwamnan na jihar Kano ya gabatar game da nuna cewar Najeriya ta samu 'yancin kai, da kuma nuna farin cikinsa da kuma jajircewansa game da ƙara nazarce-nazarce da faɗan wato batutuwa masu wato kama da juna, wasu ɓangaren kuma mabambanta a game da 'yancin kai da ake ta magana a kai, 'yanci, 'yanci, 'yanci.
To sai dai kuma duk wani abu da za ka yi tunani a game da shi, idan ka auna a jiha kake ko a ƙasar, idan ka tambayi kanka fa babu 'yancin. Wannan kenan daga jihar Kano. Za mu sake koma wato babban birnin tarayyar kamar yadda kuke kallo. 'Yancin kai wani abu ne wadda tun wancan lokacin kafin su ba mu 'yanci sai da suka jefa mana cin hanci da rashawa da duk wani harka na banza wadda zai daƙilar da ƙasan gaba, suka kama gura-gurbin cikin ƙasarmu suke amfani da su wurin cusa musu munanan ra'ayoyi game da zabtare duk wani abu da zai kawo farin ciki da kwanciyar hankali tare da jin daɗi game da yalwar arziki da kuma ƙara tattalin arziki da haɓaka rayuwar mutanen ƙasar, manya da yara, matasa zuwa tsofaffi, maza kuma da mata. Wanda sai da suka yaƙi duk wani abu da zai zama alkhairi da jin daɗi a ƙasar, suka kafa gura-gurbi da duk wani rashin mutunci, sannan suka ɗauki 'yancin ƙasar suka bayar. Da suka ba mu 'yancin ƙasar ba su bar mu haka ba, tun kafin su ba mu da suka yi nazari gami da yanayin ƙasar bisa abubuwan da take da shi na tsayuwa da kanta domin ciyar da kanta gaba, amma da suka daƙile komai kana sannan suka miƙa 'yancin, saboda kisan gwani ake cewa ko kuma a ce kisan mummuƙe. Babban al'amarin da aka jefi Najeriya da shi kenan, kuma har yanzu a cikin ƙangin bauta muke ciki dan babu wani 'yanci. Duk wani shugaba da ya hau ya sani cewar Najeriya har yanzu mulkanta ake, ba shi yake mulkanta ba. Da manazarta kuma wanda suke hangen yau da gobe a cikin yanayin ludayin ƙasar yadda kuma yake tafiya, kai tsaye ba maganar 'yanci, sai dai a ce 'yanci gashi a baki ko a rubuce, amma a aikace babu shi. Cin hanci da rashawa ƙirƙiro mana shi aka yi. Najeriya asalinta ba haka yake, ba haka take ba. Duniyar Najeriya yake ya gaji gaskiya da riƙon amana tare da tausayi da tausayawa, amma kaf sai da aka ruguza su. A wannan lokaci kuma har kana da lokacin da za ka yi murna wai da farin cikin ƙasarka ta samu 'yancin kai. Kai ɗan uwa mai bikin wato nuna farin cikin ka bisa ƙasarka ta samu 'yancin kai, yi tunani menene ka samu na 'yanci? Ko yau kai da ka tashi, in dai har ka kai shekara 40 baka ga ka gyara kanka ka samu nutsuwa, kwanciyar hankali da yalwar arziki da tattali da haɓakuwan yanayin jin daɗi ya tabbata a gare ka, ka zama mai hankali ba, to har ƙarshen rayuwanka ba a tunanin za ka iya zama mai hankali. Sai dai a ɓangaren ita ƙasar, kullum muna kyauta zaton insha Allahu wani lokaci Najeriya za ta samu cikakkiyar 'yanci da cikakken dama game da yadda za ta goga da manya-manyan gamayyar ƙasashen da ke iya ludayensu ke kan dawo a wannan duniyar tamu wadda take cike da ƙasashe 250, yayin da nahiyar Afirka ke da ƙasashe 54. Najeriya ita ce uwa kuma babba har yanzu, kuma ita ce wato sai a hankali gami da ci gaba da duk wani abu da ka sani, babu abun da yake tafiya daidai akan daidai akan tsari a wannan ƙasar. Sai dai mu ci gaba da yi wa Allah godiya gami da ƙara duƙufa wurin addu'a tare kuma da neman wadda suka cancanci cancanta, ba bibiyan kuɗi ko kuma wani abu ba, domin dai kawo daƙile dukkan matsalar da ke darƙasar da ƙasar gaba domin samun nutsuwa. Shugaba wato Janar Muhammadu Buhari ya gabatar da wannan bikin ne na ƙarshe wadda ba zai ci gaba da sake aiwatarwa ba a dai wannan kujerar ta mulkinsa. A shekara mai zuwa da za ta gabata, insha Allahu wani shugaban ne ba shi ba. Yana daga cikin maganganun da ya gami da bawa wato talakawa haƙuri na su yafe masa abubuwa da yi da yawa, har da ita ma matarsa ta yi wannan roƙon gami da bayananta. To ci gaban da na Najeriya muke so ku duba a ƙarshen bidiyon da za mu saka muku. Ku duba Najeriya idan dare ya yi cikin Abuja kenan, ita ce babban birnin. Sannan ku duba China da daddare. A wannan muke kawo muku ƙarshen rahoton muna.